2026. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske, musamman da ganin waɗannan muhimman ƙungiyoyi da suka zo wannan ziyara yau, wanda muka ce in an tashi zuwa a zo da shugabanni kawai, kaɗan daga cikin shugabanni. Kuma alhamdulillahi, ga shi wannan ƙungiyoyi sun zo. Aƙalla nan na da ƙungiya 15. Akwai Kwankwasiya Ladies Forum, akwai Kwankwasiya TikTokers, akwai Kwankwasiya Drivers Progressive, akwai Kwankwasiya Dubai, akwai Kwankwasiya Save the Widow, akwai Kwankwasiya Vendors, akwai Kwankwasiya Awareness, akwai Kwankwasiya Ce Mafita, akwai Kwankwasiya Kowa Ya Taɓa Musu Ya Jiwo, akwai Kwankwasiya Student Forum, akwai Kwankwasiya Salvation, akwai Kwankwasiya Mazan Yaƙi, akwai Kwankwasiya Legend, akwai Kwankwasiya All Round, akwai yan abin sai abin da oga ya ce. Akwai Kwankwasiya Almajant ne ko wannan Women and Youth Alamanat ne ko? To akwai Kwankwasiya mai rubutun ne, ina jin ko the more you see, haka ne, the more you see, the more you hear organization. To da sauran ƙungiyoyi da suke wannan guri, salamu alaikum. Muna godiya ko muna godiya Allah da kuka zo a irin wannan lokaci mawuyaci, mawuyaci, saboda irin abubuwan da suke faruwa na mamaki, na al'ajabi, na ban haushi. Wannan abubuwan da suke faruwa a Kano, wasu ma ba sa yarda. Ni din ma ina ta ƙoƙarin ya kasance har yanzu bacci nake, ban farka ba. Na farka in ga magana ba haka take ba. Abubuwan da suke faruwa, ina ganin mutane da yawa a cikinmu suna da buƙatar addu'a. Da yawa daga cikinmu suna neman shawara, kuma shawara ta mutanen kirki, ta dattawa, ta masoya Kwankwasiya a wannan jiha da ba ƙasa gaba ɗaya. Tun da wani abubuwa suka fito, ni daga ɓangare na nake ta ƙoƙari. Duk mutumin da ya kamata in magana da shi, ina ƙoƙari ina yin magana da shi. Muna ta ƙoƙarin mu wayar da kansu, mu nuna musu wannan layi da aka ɗauko ba zai taimaka wa kowa a wannan jiha ba tamu ta Kano. Domin aƙalla ba a kasara ba. Yanzu wannan gwamnati muna da ragowar lokaci shekara guda, kuma in aka tara hankali aka yi aiki, shekara guda da mutane da yawa za su amfana. Babban abin da mutane suke mamaki shine, wai meye ne matsalar? Me ya faru?
Wanda har yanzu ni na kasa gane menene ake ciki. Mutane waɗanda ba su gane ba, wanda suke tunanin nan inda muke bai yi mana ba, suna ganin ya kamata mu bar nan mu koma mu zama 'yan Gandujiya. Wannan abin da yake akwai shine layi ya riga ya ja kansa da kansa a jihar Kano. Idan yaƙi ne, kamar da ake cewa yaƙin neman zaɓe, yaƙi ne tsakanin haske da duhu. Kuma mutan Kano tuni suka gane, shine yasa aƙalla ba a kasara ba, shekara ta 2019 ba mu da kansila, ba mu da sanata, ba mu da House of Reps. Kusan duk manya da za ka tuna a jihar nan, tsofaffin gwamnoni, tsofaffin sanatoci, ba ma masu ci ba, har da mai ci a gwamnan, duka sun taru suna guri ɗaya. Allah ya nuna wa duniya, ba ma Kano kaɗai ba, cewa mulkin nan a hannunsa yake. Ba mu da kuɗin da za mu ba mutane, duk da talauci da ake fama da shi a wancan lokaci, har ma zaɓen na biyu na shekara 2020. Haka Allah ya ikonsa, wancan kowa ya san mun ci zaɓe, suna kuka suka tafi Abuja. Wasu mutane wanda kowa a nan an tambaye shi ya san wasu daga ciki, suka zo suka ƙwace zaɓen. Aka tafi kotu, suka ci gaba da wannan abubuwa na ƙwace da zalunci wanda daga ƙarshe shikenan aka ƙwace wannan zaɓe. Wannan shekara ta 2023 aka sake yin zaɓe, muka ci zaɓen nan da ƙuri'u masu yawa, wanda cikin yarda Allah duk abin da za su yi su karɓi zaɓen da Allah ya tabbatar mana da shi. Mun yi takaici wancan lokaci, lokacin da aka ƙwace wannan zaɓe. Al'umma, matasa da gwagwarmaya da elders da 'yan kishin ƙasa suka tsaya suka yi wannan zaɓe na shekara ta 2023. Allah ya tabbatar, kuma aka zo wannan lokaci muna jin daɗi, mun samu gwamnati. Wannan ya sa magoya bayan wannan tafiya suka ci gaba da addu'o'i na alheri ga wannan gwamnati bisa ga shawarwari wanda aka ba su, suka fara ayyuka. Yau gashi halin da muke ciki, Allah kaɗai ya san wanda yake cikin ɓacin rai, yawan wanda yake cikin ɓacin rai a jihar Kano. A nan ma mutane da yawa wanda suka shigo suna kuka, mutane da yawa a cikin garin nan wanda suka shiga hali na rashin jin daɗi suna kuka, wasu jininsu ya hau, wasu sun tafi asibiti, kuma dukkaninsu masoyan wannan tafiya ne waɗanda suka zaɓi wannan gwamnati. Allah ya taimake mu, wannan tafiya, mazanmu da matanmu, yaranmu da manya, kowa yana da haƙuri daidai irin nasa, kuma wannan shine dama Kwankwasiyya. Da yawa mutane ba lallai ne sun amfana ba, amma in mutane suka ga gwamna su taya shi murna duk da halin da suke ciki, don kada a yi mana dariya. Mu ma ga mu muna cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Aƙalla ba a ƙasar ba wannan jam'iyya tamu Ta kama jihar Kano. Abin da yawan mutane ba su gane ba shine wasu sun ɗauka Rabi'u Kwankwaso shugaba ne na wannan tafiya kawai a Kano. Bayan duka jihohin nan in ka shiga, muna nan da jama'armu da ofisoshinmu da kayan aikinmu da duka abubuwa, mutane suna yi wa wannan tafiya aiki. Kuma ni burina dama shi ne in Allah ya sa muka kama jihar Kano, jihar Kano ta zama ita ce matakala ta kamo waɗansu jihohin, ta inganta wannan tafiya tamu. Ɗazun nan mutanen Jigawa suka zo ƙarƙashin Malam Aminu Ringim. Abinda suke mamaki da Kano shine wai wasu suna cewa ni a bani wani mukami ko 'yan mukamai mu raba, shikenan da gwamna da Kwankwaso su tafi su shiga APC. Suka ce to matsalar ita ce in kun shiga, mu da muke shiga wannan, mu kuma me za ku ce da mu, ko me suke zaton zami? Haka ake faɗa a Kaduna, haka ake faɗa a Katsina, haka ake faɗa da Enugu da Anambra da sauran jihohi da Najeriya. Kuma ni ma shi nake faɗa. Wannan a saurara, saurara. Wannan abin da yake faruwa akwai matuƙar rashin fahimta da ganewa. Rashin gane wannan, ko kuma akwai wasu a cikin waɗanda suke ba sa ƙaunar wannan tafiya. Wannan tafiya, kamar yadda kuka sani, ba a Kano kawai muka ci zaɓe ba na ƙirga. Mun ci zaɓenmu a Taraba kamar inda aka ci zaɓe a 2019, amma ƙwacewa aka. Wasu jihohi da yawa mun ci ƙuri'u masu yawan gaske, duka saboda a wannan lokaci ba mu da gata na ejen ejen. An yi wannan zaɓe kuma a lokacin da yake an ce cashless, da yawa abubuwan mu mun samu matsala. Amma duk da haka mun gode wa Allah. Tunanin 2027 zai kasance mun taka daga inda muke an yi sama. Kuna ganin inda muke yanzu, inda take zama ta zama matsala, ko suke so su mai da ita matsala. An shuka fitina ba gaira babu dalili. Na yi na ba da shawara cewar wannan tsari ba local government ciyamomi ne da 'yan majalisa a Kano da sauran mutane wanda za a je a shirya a shigo rediyo a ɗauki hoto ko social media ana kira na, kaji wani ake kira. Wannan rashin hankali ne na ƙarshe. Kuma abin da yake nunawa shine akwai mutane da yawa waɗanda suke yin abubuwa wanda za su ɗauki wuƙa su huda cikinsu. A nan nake kiran ku yan wannan ƙungiyoyi 15 da kuma dukkanin jama'a jihar Kano. Wannan mutane ku yi musu addu'a. Ban sani ba ko duka hankalinsu ɗaya ko kuma akwai wasu matsaloli, domin ba haka ba, ba yadda za a yi mutum yana gidansa lafiyarsa ƙalau sai ya ɗauki kansa ya kai gurin da ake yaƙin basasa. Mu da wannan mutane, 'yan gwamnatin tarayya da APC ta ƙasa ta yi magana da mu, an zauna an yi shiri mai kyau wanda za mu ma iya gaya wa mutane. Na sha gaya mu, tafiyar nan ba ta Rabi'u Kwankwaso ce ba. Kuna jin a cikin shugabannin ƙungiyoyin nan akwai wanda aka yayyanka mutane a gabansa, akwai wanda aka kokona mutane, motocin mutane. Ni ma a gabana an yi a Ƙofa, a gabana a wannan tafiya an karkashe mutane, na gani. To kuma sai a zo a wannan lokaci Yayin da ya kamata mu haɗa kanmu, kowa a bashi dama. Jama'a saurara, kowa ya saurara, Allah. Kowa ya saurara. Ba lokaci ne na faɗa a tsakaninmu, lokaci ne da za a zo mu gaya za mu taka daga inda muke mu yi gaba. Wasu mutane suna ta neman dalili na fita. Wani sai ya ce jama'iyyar mu karama ce. Ah, jama'iyyar mu karama ce in ka faɗa a ƙasa, saboda akwai wanda suka fi mu. A jihar Kano wace jama'iyya ce ta fi NNPP ƙarfi? Kuma duk wanda suke maganar, wasu ma 'yan local government politicians ne. Babu wani duk da ake maganar banga wani wanda yake siyasar Najeriya ba. Amma shi yake jama'iyya inda kake baki iya ƙarfinka da ganinka na nan ne, amma shi kake jama'iyyar mu karama ce. Wasu ma sai su ce jama'iyyar mu wai tana da matsala. A nan a cikin waye bai san an zo an yi wani congress ba? Waye bai san NNPP ta yi local government congress a Kano da Najeriya ba? Waye bai san an yi states ba? Waye bai san an yi zonal ba? Waye a nan bai je Abuja an yi national convention na NNPP ba kwanan nan? To kuma sai ka ce jama'iyyar mu tana da rigima. Kwanan nan aka gama zaɓe a Kunci da Bagwai da Shanono. Kunci, Bagwai, Shanono. Da wace jama'iyya aka yi? Duka mun ci zaɓe, suka soke zaɓen da muka yi, aka koma zaɓen baya, aka ba ɗan majalisa. Sannan ɗayan kuma mu kuma aka ba mu wanda muka ci. Duk mu muka ci zaɓe. Da wace jama'iyya aka yi? Me yasa INEC ko wani mai da'awa bai zo ya tsaye da wani a gurin ba? Kuma idan jama'iyyar nan tana da matsala, waye zai fara sani? Gani ga national chairman. Kuma abin nan ba wai tafi ka mutu irin turin keken nan ake ba. Ni ma ina ciki, ni ma ina takara. To kuma sai ka ce kai za ka bari saboda motar da muke ciki da kai ba ta da lafiya, ni kake gayawa mota ba ta da lafiya. Saboda haka a nan nake sanar da ku cewar don da yawa mutane wani ma cewa ake yi haɗin baki ne, za mu yi option 1, option 2, option A, option B da sauransu. Ai muka kawo wannan options ɗin saboda mun ga ya dace da wannan lokaci, wancan lokaci. Amma yanzu wannan lokaci harka muke ta ƙasa, harka muke ta jihar Kano. Dole sai mun tsaya mun tara ƙarfin mu guri ɗaya wanda yake za mu daɗa samun nasarori a zaɓuɓɓuka masu kyau. Ko mun gaya mutane, ok, za mu tafi da ku, menene kuka karɓo mana? Sai a ce za a bani wasu 'yan mukamai, za a bani 'yan mukamai, ok, guda nawa? Kuma wanne ne daidai ni wanda zan karɓa a cikin 'yan mukaman? Wanne ne daidai national chairman? Tunda national chairman ba da shi da exco ɗinsa da sauran shugabanni ba kallon ruwa suka zo ba, su ma mutane ne da iyalinsu da darajarsu. Duk wannan bayanai babu wani mai ansa. Amma abin da nake gaya musu shine mu a lissafin mu can na ƙasa muna sa rai mu samu jama'iyya wacce za mu haɗu da wasu, ko NNPP ce ko wata jama'iyya ce. Amma abin da muke so na fari shine wanda za su yadda ni Rabi'u Kwankwaso in hau kai ko ina lamba 1 ko ina lamba 2. Kuma a saurara, idan Masu kujera ku zauna.
Kowa ya zauna da Allah, a saurari tafsirin siyasa.
Bari ina so in gaya muku cewa shekara ta 2023 da ta wuce, zaɓen da ya wuce, mutane da yawa sun yi ta yin maganganu wanda dukkanin wa'annan abubuwa muke son mu warware a jihohi. Jihar Kano, muna ganin Allah ya yarda ba mu da matsala ta zaɓe. Kuma yanzu wannan ma ina da labari cewar wannan tafiya ta daɗa ƙarfi, wannan gargada ta sa tafi ta daɗa ƙarfi, ta daɗa daraja a jihar Kano da Najeriya. Saboda shi mutumin Kano, mafiya yawan mu 'yan NEPU ne, mafiya yawan mu 'yan PRP ne, mafiya yawan mu mutane ne waɗanda suke son a yi daraja, a yi mutunci, kuma ba sa son zalunci. Duk wanda ya ɗauko da hanyar zalunci, jama'a za su dare masa. Mutane musamman a Najeriya da ma jihar Kano, ina daɗa gode muku. Muna gode muku, muna taya ku murna da Allah ya baku basira kuke fahimtar abubuwa. A wannan tafiya ta NNPP, tafiya ce ta talakawa da dukkanin jama'a waɗanda suke mabukata. In za mu shiga ma wani guri, sai mun ɗauki yi wanda na taimakawa al'umma, musamman mata, yara, ilimi, lafiya, harkar noma, harkoki na kula da al'umma na raya jama'a. Ba za mu shiga tun da mu dama akwai bambanci mu tsakaninmu da kusan duka jam'iyyu, amma su waye za mu zo kurkusa inda an zo za a iya samun gyara. Wannan shine abin da ya dakatar. Amma na son gaya muku, muna ƙoƙarin Allah ya yarda a cikin wannan wata na Januwari za mu fito muku da ajanda da tsari wanda wannan tafiya za ta yi. Ina so in gaya muku cewar ku ci gaba da ɗamara da ku wannan ƙungiyoyi da suka zo da dukkanin ƙungiyoyin da muke da su, 'yan gwagwarmaya, da tuna muku cewar aikinmu ba mai sauƙi ba ne. Kuna ganin yanzu gwamnoni 36, kusan 30 gwamnatin APC ta ƙwace. Yanzu suna can, ragowar ma suna ta sa tension da pressure cewar kowa sai ya koma. Don kowa ya koma gurinsu, ina zaɓi a gun talaka? Shi kenan sai a zo a ce kafin ma a yi zaɓen an yi tafi, kowa ya ci zaɓe wanda aka taru a gunsa. Wasu ba su san siyasa ba, wasu gani suke yi yawan gwamnoni, yawan ministoci, tsofaffi da sabin da sauran manyan mutane, big big names, shine cin zaɓe. Wannan ba haka ne. Cin zaɓe shine ka kwantar da hankalin talaka mai zaɓe, maza da mata, matasa, su yadda in ka samu sun samu. Wannan shine cin zaɓe. In za a buga sau 100 a haka ake. Wani ma da to yake yi za a iya ƙwace zaɓe. Ina so in gaya muku da ko in ce in sake gaya muku. Zaɓen 2027 ko ba zaɓe ne tsakanin masoya talakawa da masoya talakawa ba. Zaɓe ne tsakanin mutane waɗanda suka samu dama, Allah ya haska talakawan Najeriya, ba gani suka yi ba, ji suke a jikinsu, suna ji a jika. Amma wanda yake Abuja bai sani ba. Muna ganin 'yan majalisar mu Duk da su ake shan wahala kafin wannan gwamnati. Wasu mata kan wannan gurin suka taka suka je can, amma da yawa sun fitsare kafarsu, sun sha ruwan Abuja, sun sha iskar fulawa ta Abuja, sun sake mota, sun sake gida, sun sake hada mata. Saboda haka muna ganin 'yan duniya sabuwa, duniya sabuwa, an ci hatsi irin na Abuja, an manta da tsari, ana neman a karya tsani. Wannan son gaya muku, tun da duk a cikinsu wanda yake a cikinsu can da yawa, wasu ma shigarsu kenan, wasu kuma sun je amma sun manta yadda Kano take. Kuma musamman ma yanzu da aka yi wannan gargada, Kwankwasiyya kafuwa ta yi ƙarfi. Idan wani ɗan jari hujja yana zaton za a yi ƙwace, to bai gane siyasa ba. Idan kun gansu, ga mai zuwa Abuja, in ka je Abuja ka gaya musu, kuma ka ce Rabiu Kwankwaso ne ya gaya ma. Wannan kanan suna wasa da ita, wannan kanan suna raina mu, suna yi mana abubuwa wanda yake na ɓatanci da cin mutunci. Ina so ku gaya musu cewar su yi hankali da Kano. Wannan kanan a bita a hankali. Mu dama tun asalinmu, asalin siyasa a Kano, tun First Republic, ba layi yan jari hujja muke bi. Malam Aminu Kano bai gaya mana haka cewa yi mu tsaya akan talakawa. Kuma tun da ake yi da yawa hankalinsu yana kan jari hujja. An yi NEPU, ba abin da ba a yi ba a Kano, kusan tarihi. Lokacin PRP ba inda ba a yi ba. Ɗan Kano dama an koya masa naƙi, saboda haka ba abin da su yi ba, dole suka bar Kano. Har zuwa yanzu nan, in banda yayin da aka zo shekara 1999 yanayi ya zo muka tafi da su. Idan ka zo ka ce za ka yi taɓa ce a Kano, to da kuka ji ana mutuwar kasko, a nan ne za a yi mutuwar kasko a siyasar Najeriya. Idan ka tara gwamna 30, me yasa sai ka zo ka ɗauro gwamnan Kano? Naka ne? Kuma mu yanzu shi ne fa kaɗai ya rage mana gidan gwamnati. Masu zuga gwamna ya tafi, ina ma da za su gaya mana gaskiya, ya bar mana gwamnan ya tafi gurin nasu, tunda gwamnan ai ba na mutum ɗaya ba ne, namu ne na gaba. Kuma da yawa mutane na ji suna a ci daɗi lafiya. To shi kenan, ku ci gaba da hakan, amma dai ina so sanar da ku, kaji ka ce da mutum ya ci daɗi lafiya, to daɗin nasa ne. Amma idan daɗin namu ne, kace da shi ya ci daɗi lafiya, to akan wannan za mu yi muhawara da ku, amma a ci gaba da ci a ci daɗi lafiya.
Suna gani a A garzayo ina da jagora mu buga mun kiɗan maza. Daga gari mu ba ku kayan giwa ado a gaida da da maji daɗi nesa ta kusa. Ana shiri irin na yaƙi sai makiya ta shige kasa. Da na ƙaƙi a barka ɗan yadda ka so a dole. Dan Musa farin jakada Kwankwaso ba su san shirin ba. Ga rugugi a radi tare gizo wa gini bai yi zaune ba. Ta gari uwan zo.
A saurara, ina so in gaya muku cewa kamar ku, nima wannan tsari ko wannan abubuwa da ake ta yi ba na cikinsa, ba da ni ake yi ba. Ya kamata kowa ya san wannan. Amma a ƙarshe ina so in gode wa Allah, kuma wanda ya samu kansa wanda muke cikin wannan tafiya ta Kwankwasiya, sai ku gode wa Allah. Da dukkanin masoyanmu da muke da su a wannan jiha da ƙasa, da kuma waɗanda suke son tsari na gaskiya, waɗanda yanzu duka sun dawo cikin wannan tafiya tamu, ba sa son jan hula, ba sa Kwankwasiya, amma suna son abin da suka ɗauka gaskiya, irin abin da yake na cin amana. An yi abubuwa a baya, musamman shi Ganduje, kuka tarihinsa, kun san abubuwan da suka faru. Ya yi wa kansa lahani, lahanin da har abada ko bayan ba shi ya ɓata tsarin bayansa. Mun ɗauka wannan darasi ne a gurinmu gabaki ɗaya. Mun ɗauka kowa ya gane, kowa ya kauce wannan tsari na cin amana. Amma ga wasu nan yara suna ta faɗan maganganu, suna ziga, sun ɗauki layi irin wancan ko ma fiye da wannan. Abin da muke so na nake so gaya muku, ku je ku ci gaba da addu'a. Da kamar da kuke karantawa, ni ma na karanta, gobe ne ko ran Litinin za a yi decamping. Shi sa na tsaya nan gida muke ta addu'a. Yanzu an ce an daga, ni ma na gani. To ina so in ba ku assignment, ina so in ba ku assignment. Assignment din shine, na farko, mu ci gaba da yi musu addu'a. Na biyu, idan da waɗanda suke magana da su, su gaya musu kar su ci gaba da wannan tsari nasu, wanda in sun yi, mu ce Rabi'u Kwankwaso ya ce sai an zo an ce gara ma Ganduje, duk da lalacewar Ganduje a Kano. Saboda haka har yanzu ba a yi ba, har yanzu muna sa rai su sami hankali ya shiga jikinsu, su gane nan ne inda ake son su, su gane cewar akwai hakkinmu a kansu. Ba abu mai ciwo da ya wuce wannan tsari na gwamnati da muka kafa, a ce a ɗauke akushin ga baki ɗaya a kai wa gidan Ganduje. Wannan abu ne wanda yake na ina ganin ba malami ne ni ba, amma kun je ku tambayi malamai ina hakkin. A ƙarshe, inda kun gansu ku gaya musu, ni musamman a madadinku ba so muke su tafi ba, so muke su zauna. Amma kuma in suka tafi, Rayuwa za ta ci gaba, kuma duk wanda yake neman hakkinsa ko a kotu ko a hanya, to wannan wani abu ne daban. Saboda haka mu 'yan Kwankwasiya ne kuma 'yan gwagwarmaya ne. A shirye muke mu karɓi da dukkan wani abu da Allah ya kawo a cikin wannan tafiya. Muna addu'a Allah ya kawo mana alheri. Na gode jama'a, salamu alaikum.